Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM, muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimake ki Fulani.
Ina jin ki mai kudanda.
An yi ni lafiya?
Lafiya alhamdulillah, lafiya lau.
Mun same ku lafiya? Ai na ce bari na zo na kora miki bayani.
Sannu mai kudandan, aikin sha hanya.
Abawa, ai ba a magana. Ki san me yake faruwa? Kafin ma dai in huta, ai ba zan iya haɗiyar ruwa ba sai na idar ranki daɗe.
Mai kudandan, ko ruwa baki sha ba? Za ki ba mu labarin jin daɗin da ake ta fama da shi a birnin Dalan ne?
Wane jin daɗi? Ai in gaya miki ana can ana ta sato kasa katsi a wannan gida ba zaman lafiya.
A'a mai kudandan, dan Allah ka tsufa fa ya rikita ki.
Wani irin tsufa ya rikita ni? Ba zaman lafiya in gaya miki.
Tun da kika tafi kika ban nan ban ƙara ganin ƴar ƙafar ki ba, kin ga ko ai daɗi yana ɓuya.
Mm.
Wuya ce ba ta ɓuya mai kudandan.
Ah, ta ai wannan wuya ce ta ɓoye mu. Ai in gaya miki zuwa ne wani
Ya wuya gashi na kin yi jajir da ke tsufanki ma duk ya gyaru. An ce kuna ta yanka ɗawisu.
ai wani ɗawisu? Ai ma ni iyakaci na dafawa. To bari ki jin gaya miki.
Ana yankawa kenan.
Ai zuwa ne in fito in faɗa miki abin da ya faru dunkulowa ne nan naɗo na markaɗo na zo zan zazzage miki su.
Allah ya kyauta. To Allah isa alheri zaki faɗa.
Ba alheri. Saboda haukar da yake yi wai shi a matsayin shi na sarki a masarautar nan ko komai ya lalace. Kin ga shine aure aure shine ni ranki daɗe na rasa ma me zan ce miki.
Daɗi ne muke yawa.
Wani irin daɗi ya min yawa yau zaurawa takwas ya ce tahowa ta nan ya ce a kawo mishi zaurawa takwas wai ya kulle su, wannan ai hauka ne.
Ba hauka yake yi ba, hankalinsa tsaf tun da dai kuka ɗora shi.
Mana irin muka ɗora shi suka dai ɗora shi ranki daɗe.
Da na zo na ce za mu tafi da inna mazugal sha kika fa ba ku yadda ba.
Allah ya taimake ki, Allah ya taimake ki Fulani, Allah ya taimake ki Fulani, wani irin kun koma gefe.
To yanzu muka koma gefe muka ba ku guri, ba ga masarautar birnin Dalan nan ana ta cakwakiya ba.
Ai yanzu in gaya miki albishir ma wannan ya dawo ya ma ike da suna Galadima. Ai,
Galadima, Galadima fa kika ce.
Galadima ya dawo.
Ya dawo?
Ai in gaya miki ya dawo.
To ya dawo, Allah ya sa da ya dawo lafiya.
Kalau ya dawo. Ai yanzu in ga miki wannan sarauta kamar ta dawo inda ta fi wayo.
Au, me kudan da nan kuma kuka bullo?
Wani irin nan muka bullo? Ai ki ranki daɗe ana gaya miki ga annabi kina rintsa ido ranki daɗe. Gaskiya na zo miki da wannan jawabin.
To ba kun riga kun ba ciro masarauta ba, me kuke jira?
Yo me za she shirme ike da shagaka a gari.
Ashe kun san ba shi da hankalin sai yanzu.
Dama ni na gaya miki ai sai da na ce ni ma da dama a bani in fito in zama sarakiyar nan kuka ki. Na ce ko ke tun da kin gada duk fa mun yi zancen nan da ke. Na ce tun da kin gadi sarautar nan ko a garin ku mamaki ma sarakiya ce ni ma a bari in zama, aka ki.
A yi dai mu gani.
Aka je aka ɗauko wani ciroma aka bashi, to ciroma mai jiya ta yi bare yau.
To me kudandan, duk ma abin da suke faruwa a birnin Dala Allah isa waƙe.
Amin.
Allah ya warware muku. Mu dai tun da mun koma gefe muna nan a Wudilawa.
A wani irin ya hada keke ba ranki daɗe wani ya warware mana hada ku.
Shikenan Allah isa waƙe. Ni yanzu abin da yake damu na kin san abu ɗaya ne.
Haba ranki daɗe ta ƙi fahimta ba ta gane.
Matsala ta zaman da muke da su da kin ga dai ba miji ne gare mu ba, mai martaba Allah ya masa rasuwa.
Eh, wannan gaskiya.
Kuma wacce cakwakiyar ta birnin Dala Allah ya yayi mana. Mun da gefe. San saboda an kawo inna da wambai nan shine na haƙura na zauna na haɗa kayana ba ɗaya ba ba biyu ba.
Na sani, na sani ranki daɗe, na sani, na sani duk ni shaida ce da ni aka duk shishirya komai.
Na haɗa tawaga ta yi gaba aka dawo da su. Ina so in tafi mazugal ni ma in je in ga ƴan uwa in ga mahaifiyata. Amma aka ce a'a a'a sai dai in zauna. To yanzu kin ga in na haƙuri ake da ita.
To yanzu kin tafi ranki daɗe.
Shi kansa wamban haƙuri muke da shi. Ba yadda za ka yi da manya ne tsofaffi a kula da su idan muka ci amana.
To dama, ai ladanki na gurin Allah.
Amanar mai martaba Allah ba zai ƙyale mu ba.
Ladanki yana gurin Allah, ai ke ce mace ta gari in gaya miki.
Allah ya kyautata makwanci mai martaba.
Amin, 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 amin dai.
Allah ya haska kabarinsa. Kai rayuwa in ban da ma mutuwa yaushe haka za ta kasance.
To ita suran ina za ta?
To bari in gaya miki ni dai matsala ta ɗaya da su da zaman nan da ake kullum sai ta ƙulla kaya ta fito. Sai na tare ta sai ta juya harshe.
Ki daina tare ta. Juya harshe, me take juya harshe?
Ya zan ba zan tare ta ba, ni kaɗai zan zauna da su ina fama da su.
A'a to ai ke macen aljanna ce, ke mace ce ta aljanna.
To na san me za ta faɗa wannan barbancin da take yi?
Macen aljanna ce, wallahi batu ta gayas.
To yanzu sura in gaya miki muna zaman lafiya idan almuru ta yi ma sai ki ganta da kaya.
Ta gayas, da ba a kishi ba ma sai yanzu.
To ko dai ƙwaƙwalwa ce ta ɗan wannan tunanin mai martaba ne marigayi.
Ke rabu da ita ba wani tunanin mai martaba marigayi da abin da ta ƙudure ta ƙulle a ranta kuma ba alheri ba ne.
To ni wannan yaren da take ma yi ni gaskiya na magaji.
Zagin ki take.
Ni dai ban ce ba, amma dai gaskiya
Ni na ce zagi in ba zagin ki take ba, te miki yaran da kike ganewa mana dama larabci te miki zaki gane.
sha'anin Sura ya ishe ni. To ko dai in ƙyale ta ma ta tafi ma ka a zo a ce min na batta ta bata ne.
Rabu da ita ta gayas wallahi ta ɓace ba ɓata za ta yi ba, ita ma da nata ki ta murmurar da take kullawa.
To wata ilhaki ne ya kama ta.
Ni yanzu abin da nake so da ki ranki daɗe Fulanin, shawarar da zan baki daga yanzu, ko yanzu muna zaune ta yo ta ce za ta tafi, ko ki ce Allah ya raka taki gona, Allah ya kiyaye hanya.
Ina jin ki mai kudan da.
Kar ki sake ki ƙara dakatar da ita, ke ba miji ba ba komai ba, ta sa miki ciwon kai tana ɗora miki wahala, ba ta tafi.
To hakan dai za a yi saboda
Ba ta tafi, ta zauna ma tana zage ki da barbancin nan, gwara ki tafi ta je in ma za ta yi zagin ta daina yi a gaban ki tana miki bakin ciki.
ba mu san me take faɗa ba, amma dai to shikenan sai in zauna da su inna ba komai, Allah zai kawo min mafita.
Ke kuma wannan aikin Allah da kike yi, aikin lada da kike yi, ki je shi kuma wannan tashi ta kusa karewa. Ai yanzu sarauta za ta dawo tushe, ke kin san waye Galadima kuma kin san me Galadima zai yi. Ke kin san tun da gaskiya ta dawo dole ƙarya ta tafi, kuma kin san na rantse miki da Allah ko wallahi Galadima ba zai bar wannan mutumin ya zauna yana ta wannan haurmagiyar da hauka.
Ki ce da za a yi zube ban ƙwarya da Galadima da Ciroma.
To ake ma kin san ita gaskiya ai guda ɗaya ce, ƙarya kuma komai shekarun da ta ɗiba yanzu dai ba gashi nan yana ta ƙaryan shi yana ta waye waye ba, ba gashi nan Allah ya fito da gaskiya ba kuma ta dawo.
Na ga inda abin zai zo ƙarshe. To Allah ya nuna mana. Ki ce Ciroma dai sambatu ya zo.
A sumbatu ya zo, mu mun yi yanci wallahi, shi yasa hankali na kasu zit, wai har cewa yake yi matan ma da ya auro na fara ziga wata fulanin kowace tsiya ce ya auro ta na manta.
A to amarya, kamar yadda na ƙara gaya miki ko kuma nake so in ƙara gaya miki.
Mm.
Shi gidan sarauta ba irin gidan su dillaliya ba ne ko gidan su tambari, da tambari ta san me sarauta.
To fa. To.
Dillaliya shigowa take ta karɓa abin da za ta karɓa ta fice. To abin da nake so da ke, mu in aka zo hannunmu ba a fita.
Mm. Mm.
Su dillaliya da wata tambari ba na so in dinga ganin su a gidana.
To ban tari numfashinka ba.
Magana ce ta Allah. Eh.
Amma dai ya za a ka ce wai ba ka son ka ga dillaliya?
Yo, to don me za ta dinga shigo min gidan matan aure ne ai? A?
Yo, ai ita ta yi min sila aurenka.
To ita ta miki kin ga ‘yar mai ganye ake cewa ko ‘yar mai jeji?
Kar dai a ci min mutunci, a tsaya iyana.
Eh to ba wai ci miki mutunci nake gaya miki, ina gaya miki ka'idar sarauta ta aure ne. Allah ya tarfa garin ki nono.
Mm.
Kin bar yawon ba da wannan magunguna na gaibu.
To,
Ki zauna a nan ki yi ibadar aure.
ko ba komai ai ana samun silalla.
Eh ana samun su, to nan kuma ibada zaki, Allah ne zai baki lada.
Amma dai ba za a raba ni da Marke ba, haka kuma ba za a raba ni da Tambari ba.
Au to gaya miki maganar da nake shine ba za ki ji ba kenan.
Saboda idan babu su, to idan babu su ina zan ganka har in aure ka?
Au to yanzu a'a ina zuwa, ina zuwa.
Su ma idan ba ta dalilin su ba ina za ka ganni ka aure ni? Samun mace kamar ni?
Yanzu wannan auren da kika gani Allah ne ya ɗaura shi, ba su suka ɗaura ba.
Mhm.
Kuma in kika ce za ki bijire mun fa sai ya warware, ina ruwan rabbana.
To ni dai ko ma dai yaya ne ya za ka yi zancen rabuwa? Ni ba na son zancen rabuwa na, amma dai ba za a shiga tsakanina da su ba.
To dan menene ina gaya miki magana ba kya bi? Yanzu kin fi son ki dinga bin yawon gidaje kina ba da ganye kina ba da kayan jeji, ba zaman auren zaki ba?
Ni ban ce zan yi bin wajen wannan biye-biyen gidajen ba, amma dai ba za a raba ni da su ba.
Matar fa mutum kabarinsa, dole ki bi abin da nake so. Tunda yanzu kin zama matata ba sunanki ‘yar mai ganye ba, sunanki Indodo.
To silallen za ka dinga bani?
To yau matarka tana ƙarƙashin ka ba za ka bata silalla ba, nan fa silalla tadda su kika yi randa-randa. ‘Yar mai ganye Indo, ba na son ganin su dallaliya a gidan nan.
A'a, ba zan janye jikina ba, na ji abin da ka ce, amma ba zan janye jikina.
Eh amma kasu gidana ne ko gidanku?
Gidana ne, gidana ne.
Eh? Gidana dai.
A to ai dai yanzu dai gidana ne.
To ni nake auren ki ba ke kike aure na ba, ba su ne waliyai na ba, saboda haka duk wanda ya shigo min gida, to duk wanda ya shigo min gida zan haɗa shi da dogari da sarkin gida.
Ni su ne waliyaina a garin nan.
Na gaya sarkin gida kar wanda ya shigo min gida.
Amma dai ba haka ya kamata a yi ba, ranka ya daɗe.
Na dai gaya miki.
Daga kuma yi maka silar arziki kuma yanzu sai in butulce mata. Ka san kuwa makircin Marka?
To silla
Ka san makircin Marka?
Indo, ki tashi ki je ki kawo min ruwa.
Ka bari a hankali sai in janye jiki.
To ni dai na gaya miki kuma faƙat na daina magana, ba zan sake wata magana ba, a je a kawo mana ruwa.
Allah ya bani ikon bi.
Allah ya ƙara miki nasara, Allah ya baki rayuwa mai albarka, Allah ya sa a gama lafiya inna.
Amin Khalil.
Inna barka da yammaci.
Barka dai.
Ai da na yi tattaki na shigo sai kuma na ga an ce ai ana bakin wannan bishiya ana ɗan shan Ɗan iska haka kuma yana da kyau a ɗan dinga fitowa ana ɗan samun hantsin ai. Yadda dai yamma ta yi.
Kwana biyu ƙafan ne na ji ya yi sauƙi.
To.
Sai na ce to, yaushe rabo?
Allah sarki, gaskiya ne.
Yau bari in ɗan tattaka, na ɗauka ma takun ya ƙare.
Kullum ina dama ana son a ɗan dinga ɗan tattaka wannan ke ce wani lokaci sai ki dinga jin tsoro ko abin ne da yake ɗan damun ki da yawa haka.
Khalil kenan. Rayuwa ce. Kuma in Allah ya ba ku shekaru irin namu,
Alhamdulillah, alhamdulillah.
za ku ji irin abin da muke ji.
Ai inna, wato kin san ire-iren kuma kuna daɗewa ba ku mutu ba. Saboda inna sai dai fa tsufa a murya ko kuma a fa tunani. Amma fa tsufa a hankali na ƙwaƙwalwa babu shi fa.
Khalil.
Ƙarfin salatin annabi, taimakawa bayin Allah, kyakkyawar zuciya.
Sallallahu alaihi wasallama.
Karan jiya ma mafarki ne na ganki a cikin tsakiyar wasu korayen furanni.
Yanzu dai
Nan kin riƙe wani tufa, can hannunki ga wata kankana, can gefe ga su tanjirin.
kai
Na ce to, na ga harka ta 'ya'yan itatuwa da korayen abubuwa, abubuwa ne na aljanna. Ko ba haka ba inna?
Khalil,
Allah ya ƙara miki daraja.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin dan manzon Allah.
Wato ka san abin da ya sa na ce ka zo?
An kawo ararraɓin ma ko? Za ki ɗan dinga goga a ƙafa.
Ba wannan maganar ba ce.
To, to, to.
Ka ga dai da na ce ka zo a waccan karan akan maganar wa'yancan zawarawa.
Na'am.
Magana ka je ka janye, na ji daɗi, duk gari ana yabonka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hankalina ya kwanta.
Ƙwarai da gaske.
Amma me yasa Khalil kake da taurin kai?
Ai inna baki taɓa yin umarni ba mun ce ba za mu hau ba.
Kai, ka saurara tukunna.
To, to, to.
Khalil, Khalil ka girma yanzu.
Na'am. Hakika.
Ka duba fa. Allah ya ɗora maka nauyin wannan birni namu na Dala.
Nauyin al'umma ma ya hau kaina. Gaskiya ne.
Amma a ce daga in aka ce ka bar wannan sai ka tsiro da wani abu daban.
To wani abun ne kuma i faru?
Yanzu don Allah kai a wannan hali da ake ciki, ka je ka ce ka ajiye tulu, ‘yan kasuwa duk sati sai an sa su lalla, haka mahaifinka ka ga ya yi.
Na'am. Na'am.
Kinana ya yi wannan? Tambayar ka nake yi.
To wato inna AI shine ba na son in yi jayayya akan abin da kika faɗa.
Baka ban amsa ba. Haka Kinana ya yi? Ya yi ko bai yi ba?
Shi kin san
Shi Kinana ya taɓa zuwa bakin kasuwa ya ajiye tulu a sa silalla ko bai yi ba?
eh, ni ma ba bakin kasuwa na je ba inna.
Kai, kai, ka kiyaye ni, ka kiyayi duniya ina gaya maka, ka kiyayi ɓacin raina Khalil.
Na'am, ai ba bakin kasuwa ba ne. To. Inna ba na so a dinga zuwan miki da maganganu, wato kin san duk mutumin da Allah ya ɗaga likafarsa. Wato an dinga zuwa ana tsegumi duk duniya ne, kuma an riga an san babu wani wanda za a zo a samu a taɗe ni ko a dinga sa mulki na yana zama gurgu in ba ke ba inna.
Yanzu maganar ka zan ji ko tawa za ka ji?
Magana ce. To.
Kai zan saurara ko ni za ka saurara?
Ke zan saurara, zan saurara inna.
To ba na son wata magana.
Addinin musulunci ma sai dai ce uwa, uwa, uwa sannan ya ce uba.
Ban tambaye ka wannan ba, ba wa'azi na zo ka zo ka yi min ba.
Gaskiya ne.
Maganar ajiye tulu a bakin kasuwa a dinga zuba silalla, kakanku bai yi ba.
Inna ba a kasuwa ba ne ba, a ƙofar fada aka sa nan ƙofar arewa da kuma ta yamma.
To, shi ne ‘yan kasuwa su zo su zuba su ‘yan silalla in sun dawo.
Ai ba iya su kaɗai ba ne ba.
Kai,
Kuma cewa aka yi inna duk mako ko da sile 2 ne a sa bital mali ce inna.
ka kiyaye ni,
Da su za a dinga amfani da su mutanen da suke gajiyayyu da mutanen da suke masu rauni, idan wata ya yi a zo a ɗauko su a rarraba duk a zauna a cikin harka ta nishaɗi inna da jin daɗi ko ba haka ba.
ka saurare ni tukunna. Wato duk abu na rashin adalci ka dinga tsurowa da shi. Khalil ba na son irin abin da kake yi. Nan a birnin Dala muke.
Dan zatin Allah inna ki daina yadda ana zuwa ana haɗa ni da ke.
Wato kana ji na ɗahare? Ka ga yanzu kiran sallah ake. Kafin a gama kiran sallar nan mu samu wannan sulallan mu kwashe shi mu tafi.
Kada ma ka ce mu ce wani za mu tashe ta, saboda ka san muka tashe ta wallahi za ta iya ba mu matsala, kai ka sani.
To tsaya,
Kawai yanzu abin da za mu dan danne ta ta gefe, ka gane, sai mu kwashe kuɗin ko?
wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ka ga sullallan nan, saboda haka mu lissafa ka ɗebi naka in ɗebi nawa, ita ma a bata kasanta ko kuwa?
Eh. Kai ya zaka ce wani abu ta kasanta? Haba da Allah, ya kake haka? Mu kwashi tafi kwasan mana kuɗaɗen nan da yawa, kai ka sani.
Amma kuma matar nan fa ita ta kawo mu garin nan.
To
Ba wanda muka sani ba ita, in ba ita ba butulci za mu yi mata komi.
dan ita ta kawo mu, ba mu da haƙƙi ne akan ta? Ai dole sai ta ba mu haƙƙin mu. Mu samu mu same ta yanzu. Ni da zaka bata tawa ma wallahi, tunda bacci take, in danne ta tafi kai kuma ka ɗauke kuɗin da yake ƙarshe. Sallah.
Kai na lura wani lokaci kana manta halacci. Matan nan kada mu tafi ba tare da mu sanar da ita ba. Mun zo garin nan ba mu san kowa ba. Matan nan ita ce ta yi mana halacci, ta sauke mu a masaukinta, sannan ta nuna mana wurare muka je muka samu alkhairi, musamman noman nan da muka yi. Yanzu mu sai ka ce mu tafi ba mu sanar da ta ba, kuma a ƙarshe ma ka ce mu kashe ta mu tafi. To ba da ni za a yi wannan kisan ba.
Kai matsala ta da kai sai na shigo da shawara rimi rimi kamar za ka karɓa, kuma ka zo ka abin nan. Tun kafin mu zo garin nan kai ka ji labarin ta, ta addaba mutan garin nan. In ba mu kashe ta ba me ya kamata mu? Ai gwara mu kashe ta, mu san ta mutu, mu ɗauki abin da ta tattara ta tara da yawa kawai mu tafi.
Wannan ba shawara ka kawo ba, ba za mu tafi da haƙƙin rai ba, kuma mu tafi da kuɗin da ba namu ba.
Shine ai.
So kake tsiya ta bi mu kamar yadda ta bi ta? Mu fa alkhairi muka fito nema, don haka ka bari mu nemi alkhairi mu koma gida salin alin, babu wata matsala. Wannan shawarar taka ba ta yi ba.
Ni fa ni fa yanzu tashin ta ne kaji ko ka gani ma har ta tashi ko har ta tashi.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan bacci yi min jinkiri. So ne wallahi da in na tashi daga baccin nan in shiga gidan sarki mu ji ta inda za mu haura da shi. Wannan yaran sun dawo ni bacci kuma har na kai dare ina bacci, maimakon su tashe ni saboda tsaban mugun hali ba su yi min ba. Maɗafa na tsare
Baba ko na kwana?
Babu kutu.
ban ga waye wannan yake ina kwana.
Ina kwana ne?
Baka da hankali.
Barka dai.
Madafa.
Dare yanzu wannan magariba ta yi kake ina kwana.
Ai ina wuni zan ce ina wuni, ina wuni.
Yanzu a cikin wannan kun ba wa akuyoyin can ruwa.
Duk an ba su.
Ai na ɗahara ya ba su.
To
Dama ke muke ta jira ki tashi.
wallahi gajiya ne. Can gidan azumi na je na taya da kamfara.
To,
Ka san ita wannan ya sunanta an yi aurenta.
wace?
Ita wannan yar mai ganye. Wannan
Kin tawo mana
Ina?
mata mai zuwa da muke zuwa nan da ita.
Eh,
Ita ta auri ɗan maji.
kin tawo mana tsarabar furar.
Fura ina zo da ita.
Yawwa.
to.
To akwai maɗi a nan kusa da ku? Sai ku wannan.
Ai ma babu za ki nemo mana ai.
Ai ba a je kasuwa ba balle a
Eh,
Ai
samo.
wallahi.
tunda kina nan ai za ki nemo mana.
Haka ne. To ya batun tafiya, yaushe ne aka shirya tafiya? Da ai shi na ɗara ai ka ce za ku tafi ko?
Eh,
Ka ce za ku je ku gani ko matsala ta ku je ku tafi kuma ba tare da kun dawo ba.
dama akwai
Tunda na neman muku abubuwa.
gaskiya ne tunda kin ga kuma tunda mun daɗe a gari muna ganin akwai buƙatar mu waiwayi gida
Gaskiya. Ne.
Eh ƙwarai.
mu ga halin da ake ciki.
Yo ai ba ka da aure dama ko?
Eh, ai iyaye,
Ƙwarai a duk ba mu da shi ai.
Eh, Allah sarki.
Ba mu da shi.
eh mu je mu ga halin da iyaye ke ciki.
Iyayen naku ba su mutu ba kenan.
A suna nan, suna nan,
Allah
Suna nan.
suna nan.
sarki ko ai sai ku gode Allah.
To,
Duk iyayen naku suna nan.
A sosai.
haka ne.
Na daɗe ma ban ziyarce su ba.
Allah sarki.
Allahu akbar.
To,
Ni na ɗauka ma nakin sun mutu.
Wallahi Allah.
yanzu shine muke tunanin to za a yi bankwana.
Allah sarki. Eh, Allah wannan.
Eh, saboda mu fara shirye-shiryen tafiya.
To kuɗin eh to kuɗaɗen kun samu ai ko?
Shi ne ma muka zo mu miki sallama.
Eh, kuɗaɗe
Sulalla.
To sulallan dai gaskiya,
silalla.
Eh, haka ne.
sulallan nan gaskiya babu gaskiya.
Ai dama ai daga gare ki muke ji ko a ɗan ajiyar da muka ɗan yi ko za a samu wani abu a wajenki?
Eh, eh dama na wanda yake wajen mu gaskiya
Eh,
Eh,
guzurin kaɗan ne.
wallahi na guri na ɗin ne wallahi. Ka san na je zaman da ɓaro ɗin nan.
eh.
Auren wannan da aka yi mai ganye wallahi duk kuɗin suka tafi.
Dukkan sulallan da muke baki ajiya?
Wallahi ai matsala ce aka samu.
Ka ji ko?
Wallahi sai wannan ɗin ƴan mai ganye ce wallahi da aka siya mata wannan fanteka.
Ka ji ko? Ka ji? Ka ji ko?
Aka siya mata fanteka da wannan maburgi sun muciya da haka na sai mata da mara. Ka san za ka yi aure ka san ai a can na ba da ita gurin ɗan maji.
Eh haka ne.
Na so a ce kuɗin ma an ɗan samu wanda za a ɗan haɗa ku da ita.
Haka ne.
Ai muku wannan ko ba haka ba?
Eh,
A to babu, bara mu ɗan maganta da shi na ɗaharan ko?
Eh, to ai to a to shi kenan. Akwai tuwo ma in za ku ƙara.
Eh kaga fa sai da na faɗa ma. Sai da na faɗa ma. Kaga da tun da wuri abin da na faɗa ma muka yi da. Duk ba a zo da nan ba ka gani.
to ai ni ma.
Ka san wani abu?
Mutanen nan ba sa ƙaunar mulkin nan da zan yi inna, ba sa so tintintini.
To ni ma ba na so.
Duk wani abu da za a sa yanzu ki hana inna.
A'a, da ni kake ai wannan.
Ta.
Ni yanzu ka haɗa ina ka ina ka tun da kai zan ji.
A'a, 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 tuba nake yi, tuba nake yi.
Ka tafi. Ka je.
Allah ya huci zuciyarki.
Ina ga kana da uwar da za ta gaya maka bayan ni.
A'a, a'a, dan Allah inna, ba na son kina faɗan irin wannan kalamai sai su zama mun suna barazana da rayuwata inna.
A'a, to ai ni da ni kake magana ko da ni zan saurare ka?
Ni ne zan saurare ki inna.
Ka je ka samu talakawa a wannan birni.
To,
Babu
Ba za a ƙara ajiye tulu a ƙofar fada a zo a zuba silalla ba.
Mako mako ne inna.
Idan kuma ka ƙi, za ka fuskanci ɓacin rai. Khalil, ka kiyaye ni, ina gaya maka. Ka fita idona. Ka daina ɓata min rai, Khalil.
Ki haƙuri inna. Duk abin nan muna yi ne.
Yanzu shi kenan, tun kana yaro nake fama da kai, a ce har yanzu. Da ‘ya'ya da jikoki, Khalil, ba za ka bar ni in huta ba.
Haɗa ni ake da ke saboda an ga kin fi ƙaunata.
Gidanku waye yake haɗa ni da kan? Su wayannan ‘yan uwanka ko iyayen naka?
Su Wambai ne, su Makama, kin san ba ƙaunata suke ba.
Wamban ba To, na ji su cinye kaɗanye abin da na ce ka je ka sanar a ɗauke tulu.
Kin sani inna, ke ma kin sani. Baƙin ciki ne na rayuwa inna, tunda Allah ya halicce mu.
Tashi ka bani guri.
Daga ni sai Ukasha kika haifa. Mutanen da aka zo Ukasha mulkin nan aka gama aka zo aka ban baƙin cikin, dan me Allah zai banza su?
Yanzu Okashan ka tsaya.
Dan me? Haba inna.
Okasha ya taɓa ajiye tulu a ƙofar fada har ya mutu an zuba silalla.
Ai wato zamani sarki goma zamani goma inna.
Naka irin zamanin na cin zarafi ne.
A'a, ba haka nake nufi ba.
To mu ba mu gaji haka a gidan nan ba. Abin da aka san mu a kai a wannan gida, a wannan masarauta, kyautata wa talakawa, a zauna da su lafiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, ba fa kowane ɗan kasuwa ba ne, kowane attajiri fa a birnin Dalan nan fa yake ba da zakka inna. Ina mai tabbatar miki da wannan, har rantsuwa zan iya yi inna.
Ba wai ƙuntatawa talaka ba.
Duk abun nan fa da ake dan talaka wannan ake inna.
Yanzu dai yanzu umarni kake bani.
Ba umarni ba ne, roƙo nake dan zatin Allah inna.
Sannu ubana, kaji.
Dan makarantar gaban Annabi ki daina dawo suna zuwa suna cewa.
Na ce sannu ubana, ka ji ko?
Na yi shiru.
Mara kunya, fitsararre.
Na yi shiru. Ba daina haɗa ni da ke ba inna har abada. Na daina so suke in ce na haƙura da kujerar nan na ajiye roron nan inna.
Ka haƙura da su ka zo duniya. Kinana bai mutu ba. Ga ɗan uwanka nan Okasha da ya mutu ban haƙura ba. Tashi ka bani guri.
To ai ba na son in tafi da fushinki.
Na ce ka tashi.
Ba na son in tafi da fushinki inna.
Sai ka yi ta magana kai kaɗai, ni bari in koma ciki.
A yi haƙuri. Ya haƙuri ɗan zauna in baki min addu'a ba. Ban taɓa zuwa na fita baki min addu'a ba.
Ba zan yi ba. Ka tashi ka tafi.
Dan girman zatin Allah ki min addu'a. Albarkar ki nake nema, ita ke riƙe ni. Wallahi za su iya kashe ni in ba addu'a ki. Dan zatin Allah ki min addu'a.
Ka je ka janye wannan magana. Yau yau da yamman nan a ɗauke tulun nan daga ƙofar fada.
Za mu yi ƙoƙarin haka da izinin Allah.
Ƙoƙari za ka yi.
Ina nufin ai Allah shi yake ba da ikon yadda za a yi abu ko?
To zan fito da kaina.
A'a, dan Allah kar ki fito dan girman Allah.
Zan fito, zan sa Wambai ya kai ni gurin tulun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ga shegen da zai kuma ajiye tulu a ƙofar fadar nan ta birnin Dala.
Za a bi umarnin da kika ce ai mun addu'a inna. Dan zatin Allah ina neman afuwa, ina son addu'an nan taki.
Ka tafi na ce.
Dan Allah ki mun addu'a.
Ka je.
Dan Allah ki mun inna. Wallahi Allah sai dai in kwana in baki mun addu'a na ba.
Khalil, in dai baka je an ɗauke tulun nan ba, yau ba zan maka addu'a ba.
Na amin.
Tashi kar ka ƙara in ji maganarka a nan gidan.
Kaga dama na ɗara sai da na faɗa ma. Wannan matar da abin da na faɗa ma muka aikata tun ɗazu da ba ta zo da haka ba. Amma yanzu kaga ta ce wani wai babu.
Ai ni ma a wannan gaɓar gwada ta ne in gani cewar za mu samu wani abu a wajen, saboda ka ga duk abin da muka samu na salallan nan to muna ba ta wani abu ta ajiye, kaga ta ce babu. To yanzu na yarda da maganar ka.
Ka
Kaga gashi ana sallar magariba.
To mu da muke cewa kafin ta tashi gashi har ta tashi.
To.
Za a shiga sallah. Kuma wannan matar ma banda ta ma raina mana hankali. Mu fa muka yi aikin fa. Amma banda raina hankali ta ce wani wai ta kai wata wace mai ganye ko yar mai ganye, to mu aka aure? Ai ba mu aka yi auren ba.
Duk
Za ta je ta kashe musu kuɗin ko ba haka ba?
duk wasu kame-kame take yi na yadda za a yi ta cuce mu, kuma ta riga ta cuta.
To ka san me za a yi yanzu?
Eh.
Ni dai wallahi tallahi ni ba zan bar gidan nan ba sai na mata ta'adi mai kyau. Mugu, ka san mugun ta'adin nan?
Mm.
Sai na mata mugun ta'adi in kwashe duk wani abu da take da shi mai muhimmanci. Wancan mutumin da muka haɗa alaƙa da shi mai amalanken nan mu zuba mai su ta nemi mu ta rasa a daren nan. Kai ya kace to?
To ina goyon bayan ka a nan, amma maganar kisa da kai magana ɗazu wannan ba zai yi ba, amma batun mu kwashi wani abu a dukiyarta mu ƙara gaba to wannan yayi.
Eh.
Mu bi dare. Shi kuma mu je kafin nan mu je mu same shi mu tsara komai.
Eh, sai mu je. Eh, amma duk da hakan ma fa sai na ɗan yanzu abin da za a yi.
Mm.
Mu je mu same ta mu ce to tafiyan nan mun ɗaga ta sai gobe. Saboda mu ɗan yi mata talala mu ga shin tana gida za ta zauna a gidan ne ko za ta ce ba ta nan. Kaga in ta ce za ta zauna a gidan sai mu san shirin da za mu yi. In kuma ta ce fita za ta yi to kaga mun samu dama ko?
To amma ka san fa ta ce za ta je gidan sarki, kuma idan ta je gidan sarkin nan kwana take yi a can.
Mm.
Saboda haka Ai mu kwantar da hankali, babu magana mu ce sai gobe. Tana tafiya za mu kwashi abin da za mu kwasa, sai dai ta wazo ta waye gari ta gaba mana.
Kada fa mu bar mata komai. Komai da ka sani mu kwashe shi.
Kakka damu, ai yashe ta za mu yi.
Har waɗannan tsummokaran nan da ta ƙuƙƙulla wanda take sa kayan sarauta ta ce za su shiga gidan sarauta, har su za mu kwashe. Kuɗin da suke ƙugunta kuwa ta sha. Amma ba da haka ba ni sai na bi dare na kwashe kuɗin nan fa.
Abin da za a yi kenan, saboda ka san matan nan ta yi mana abubuwa wanda ba mu ji daɗi ba, kuma ka san kuma tunda take bacci ba mu karɓi salallan nan ba, to yaushe kake ganin za mu karɓa? Kawai dai mu yi ƙoƙari mu samu abin da muka samu mu ƙara gaba mu bata.
Ai na ɗari na so a ce wannan mata ni ne ajalinta.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudi ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi.